Kafa hujja da ita babu azaba a kabari, babu azaba a kabari kwata-kwata, sai dai ga ruhi. Sai gashi Sha'arawi yana faɗarta, yana kora azaba kabari da ita. Yace me ayar take nuna? Tana nuna alu fir'aun da aka ce ana bijirar da su ga wuta safe da yammaci, ranar kiyama kuma udkhulu ala fir'auna ashadda al'azab, za a ce ku shigar da su mafi tsananin azaba. To inda muka ɗan sha bamban da shi, shi yana itijaji da wannan aya gun kore azabar kabari ta fuskar cewa aya abin da ta ce bijirar da su, amma shigar da su ciki aka ce sai ran alkiyama. Kenan azabta da ake bai wuce ta nuna wa ruhinsu makomarsa a wuta ba, wannan firgicin shine azabar da za a yi taimai har sai ran kiyama. Kuma a shaddal azabi shine udkhulu ya ayata ce adkhilu ne ko adkhilu ala fir'auna ashaddal azab, adkhilu ala fir'auna, ku shigar da su. To ashe shigar da su sai ran kiyama. A yanzu kawai majigi ake musu, ana firgita su suna gani. Yake cewa to wannan kuma kabiliyar ruhi ce, jiki ya zama ƙasa, ruhinsu ake nuna wa makomarsa sai ya firgice. To azabar kenan, a shaddal azaba kuma shigar da shi ciki, haka ya faɗa. To ni na yadda da wannan tarifin nasa da ya kuma na ƙaru da shi, amma a gaskiyar batu ma ni ba ta nan na kalli ayar ba. Hujja ta ce ita wannan ayar koyar azabar kabari take shine alu fir'aun. Allah ya tabbata mana alƙur'ani ba buɗe ba biyu ba cewa dilmiyar da su aka yi a ruwa, ruwan teku ne ya haɗe su, ba wanda aka yi wa kabari, ba wanda. Yau in dai sharaɗin yin azaba sai a kabari, to wannan al'azabul adana ɗin da ake faɗa bai dace a yi musu ba, domin su ba su da kabari. Ashe irin azabar da ake musu ba a kabari ba ita ce azabar da ake wa wanda shi ma mai kabarin ba a kabari azabta ba. Inda ake musu wannan azabar a nan ake wanda yake cikin kabari shi ma. Da na kabari da wanda ba a kabari nau'in azabar ɗaya ce, ba a buƙatar kabari don yin ta, kenan ba jiki za a yi wa ba, maganar ruhi ce. Wannan aya abin take nuna kawai shine ja ba a kabari ake azaba ba. Da a kabari ake wannan azabar da ake faɗa ne wa alu fir'aun, to da ba mahallin yinta, domin sharaɗin yinta ita dukkan hadisan nan daga cikin abin da na faɗa muku a rayuwa bayan mutuwa, cewa daga ganin maganar nan ba wahayi ba ne, shaci faɗa ne. Shine yanayi ɗaya ake ta faɗa, kai ka ce duk mutane a yanayi ɗaya suke mutuwa, kuma duk mutane a yanayi ɗaya ake jana'izarsu. Ya kamata idan alimul gaibi ne ke maganan nan a ji duk kowane yanayi ambatansa ya zo. Mutum nawa ne ya mutu bai da kabari? Nawa ne ya mutu a gobara ya ƙone kurmus? Nawa ne namun jeji suka cinye? Nawa ne wani abu ya salwantar da shi ba a yi makabari ba? Kenan su tunda ba a yi musu kabari ba sun fita daga wancan lissafin. To kenan wato maganar Ubangiji kawai ta takaita ne kan waɗanda aka yi wa kabari. Sauran wanda ba a yi kabari ba ya sallame su, ya sauke alkiyama da hisabi daga kansu, su ban da su. Domin duk maganganun da suke na magana har su tashin ma duk iya abin da ya shafi iya na kabari ne duk maganganun. Ko ba ku fahimta ta? To kenan duk wanda ba su da kabari fa ba su a sauran lissafin zance, ba magana azaba kabari ba, har tashin kiyaman ma ba su. Ah, to ƙwarai zai zama na duk wanda kenan masu kona gawarsu su sheke ta suna da gaskiya. Saboda shi iya ta'arifin Qur'ani a waɗannan tatsuniyoyin hadisai magana kabari kaɗai suke, ba wani yanayi da aka togace banda magana kabari. Wannan ya nuna mai magana mai ƙaramin tunani ne ke, ba Ubangiji ba ne, ba wahayi ba ne. Wahayi ba zai zo a kuntace haka. Ubangiji ya fi kowa sanin bai shirya a mutu ta hanya ɗaya ba, bai shirya a makomar kowa ta zama kabari ba. Ya sani akwai billions na mutane da ba a kabari aka yi musu makwancinsu na ƙarshe ba, billions, kuma suna nan cikin duk abin da za a yi wani kabari za a yi musu. To da su ma ambatansu zai zo inda Allah ne ke magana. Inda gaske ne magana kabari da tanade-tanaden da ake ta faɗa za a cikin kabari gaske ne, da girman abin nan ba yadda za a ce ba aya ɗaya Ƙur'ani da ta nuna shi.
Tun daga Bakara har Nasi. Ita ayar da suka makalewa ita ce wannan. Sadda nake muku karatu na ce ni kuma wannan ayar tana cikin dalilai na cewa ba maganar kabari babu. Domin gashi waɗanda ake cewa ana yi wa wannan azaba su ba su da kabari. Ashe ba magana kabari ake ba. Ko suna da kabari?
Albarzakh ana nufin iyaka, kan iyaka. Wato ka bar duniya kuma kai baka je lahira ba. Yanzu waɗanda suka mutu baka cewa sun tafi lahira. Lahira ai gaba ɗaya ake zuwa, ba wanda yake riga wani zuwa. An fahimta ku? Amma suna barzahu. In ji Bahaushe yake barzahu. Hausantar da kalmar ya asali barzakh ne. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athuna. Bayan mutuwa za su je ne su rayu kuma a cikin barzahu, wato zuwa lokacin da za a tashe su zuwa lahira kenan. Yanzu duk wanda mutu ba lahira yake ba, wanda yake lahira. An gane ku? To kaga fa aqbarahu, Ubangiji zai ajiye da mutum a matsayi na barzahu kenan. To kaga a nan gurin za a iya ni'ima, za a iya wa mutum azaba. Wanda ya cancanci ni'ima a yi masa, wanda ya cancanci azaba a yi masa. Na kawo wannan dan kore waɗansu al'aqlaniyun masu mummunar aqidan da suke ganin yaya za a yi kuce za a yi azaba cikin kabari ko a yi wa mutum ni'ima cikin kabari. To mun ji za a yi din ma, yaya za ku yi da wanda kuraye suka cinye? Ko aka yi ambaliyar ruwa, ruwa ya tafi da shi, ba abin da kuma cikin kabari ba, ko aka yi gobara gaba ɗaya ba samu komai a jikinsa ba. To kaga wannan jahilcin su ne. Rayuwa ta barzakhu ta babban da rayuwa ta duniya. A duniya ne ba shi iya yiwa a yi maka azaba sai ga gangan jikinka ga ruhinka, amma a can gurin kuwa ruhi na nan duk da lalacewar gangan jiki za a yi wa ruhi azaba din ko a yi masa ni'ima, ko mai shi din ya ni'imtu da ni'imar ko ya ji ɗanɗanon da wahalar da ke cikin azabar sama da yadda mai rai da ruhi a jiki ke ji. Dan wata rayuwa ce take cikin alamul ghaib, wato dole da gaibu ce, sai dai ka sallama akan abin da Allah yake, abin ya fi ƙarfin tunaninka ko hankalinka. Yana fata an fahimta. Kuma kamar da na faɗa, dan mai dan adam zai kare ta azabar kabari ko ya kare ta ni'imar kabari kawai dan yana ganin shi ba zai iya gani ba? Jahilan har cewa suke wai, ah, to dan ƙaramin rami, kun ce mala'ika fa guda kato ne, to shi kuma ramin kabarin ɗani ne guda ɗaya haka, an saka mutum a ciki, ina ƙarfin mala'iku guda biyu za su iya zama har su tashi mutum zaune da a cikin wannan ɗan ƙaramin rami? Kaga jahilci ne wannan. Dan sun kwatanta abin da hankalinsu, sun kwatanta abin da ke faruwa a duniya, can ko barzahu ne ba duniya ba. Sun manta da cewa dan adam yana da hukuncin zaman ciki, yana da hukuncin zaman duniya, yana da hukuncin zaman barzahu, yana da hukuncin zama kuma na tashin kiyama. Kowane ɗaya cikin hukunce hukuncen nan ya sha bamban da dan uwansa. Hukuncin zaman ka a ciki, gashi kana da rai an busa maka rai, tun lokacin da kai wata 4 an riga an busa rai, kana nan kana ci kana sha kana birgima, ka juya nan gurin ka dawo mahaifiyarka kai mata kabe kabe a ciki har sai an juya wani lokaci an ji likita ya juya, duk ba kana da rai ba, kana ci kana sha, amma ba ta baki ba, ta hanyar wani bututu na cibiyarka, daga cikin abin da mahaifiyarka ta kira ta kai kuma a sa maka naka. A wannan lokacin rayuwar da kake ciki ta ciki ta sha bamban da rayuwar da mutane suke ciki a duniyar su. Yanzu a nan duniya a kai mutum mana likitoci su ce ba zai iya cin abinci ba sai a sa masa bututu na cibiya irin wanda dama can a ciki da shi ake sa masa abinci. Zai yi kawai a je likitoci su samu wata roba su huda cibiyar mutum a sa a riƙa sa masa abinci ta gurin kada ba zai ci gaba, saboda hukuncin nan ya samu wanda hukuncin ciki. Ina fatan kun fahimta. To haka kuma hukuncin bayan mutuwa ya samu wanda hukuncin kafin mutuwa. Idan a kafin mutuwa baya iya wa mala'iku su shiga dan ƙaramin rami, to bayan mutuwa kuma wata duniya ce daban da baka santa ba, sai dai ka sallama kan abin da nassosi na Qur'ani ko hadisi suka ce da kai. Ina fatan kuna fahimta. Kar mutum ya kwatanta da hankalinsa. Kuma gashi ana raye din ma, lokacin da kake bacci hukuncin kana bacci ya sha bamban da hukuncin kana farke. Idan kana barci yanzu kana farke, ba inda za a yi nan muna zaune daga fara karatun nan zuwa yanzu, sai ɗaya daga cikin kameraman ɗin nan sai ce mana ai yanzu yanzu nan ya je Dambuwa ya yi kaza ya dawo, ko ya je Makka ya sha ruwa ya dawo. Mutanen Makka yanzu sun sha ruwa sun gama sallar magriba, kawai zuwa ake isha sai ayi sallah. Mu gaishe da gurasa a hannu yana ci, ya ce mana daga Makka yake, hankalin mu zai yadda. Amma idan ya kwanta barci sai ya farka a firgice, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ai yanzu yanzu nan wata kura ta bi ni a guje, in yi nan tafi nan, in faɗi in tashi in faɗi har na faɗa cikin wani rami tun na jike da tufafi na ya ce da kyar dai yanzu da kyar da haki da kyar da ta. Sai ya farka sai ya ba mu labari, za mu kare ko za mu gaskata? Zai yi hakan ko ba zai yi ba? To amma ba gashi a gaban mu ba, ba mu ga kurar ba, ba mu gaishe na gudu ba, bai faɗa cikin ruwa ba, da ya faɗa cikin ruwan bai fallasa mana ruwa ba, amma duk mun yarda. To na bayan mutuwa sai mu yarda.
Na bayan mutuwa sai muke da wata hujja muke da ita? To shi sa da abin da nasu ya faɗa sai kai da kawai.